Shi yasa wajibi ne duk mai karantar da mutane addini ya ɗora su akan bautan Allah shi kadai. Kar a bar mutane tsabar girmama malamai ya kai matakin bautawa malamai, ba daidai ba ne. Bauta Allah ta'ala kadai ake yi wa. Albarkar da kake nema a wurin malami shine ilimin da yake baka. Kai kuma in ka je karka ci amanarsa, ka roki Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara masa imani, ya kare masa imaninsa, ya ƙara masa ilimi mai amfani, ya ji kan magabatansa, ya albarkaci zuriyarsa. Wannan shine albarkar kai kuma da zaka ba wa malaminka. Amma ba wai albarkar na cikin in ya tofa kaki ka haɗiye shi bane. A'a, in ka sha wannan ka sha bala'i. Wannan fiyayyen halitta aka samu magabata sun yi wa. A ƙa'ida ba a bauta wa malamai, ba a bauta wa mala'iku, ba a bauta wa annabawa. Bauta Allah ta'ala shi kadai ake yi wa. Wajibi mu tsaya akan haka, mu karantar da mutane akan haka, mu bautar da su akan bautan Allah ba akan bautan mu ba. Kuma wajibi ne in an bauta wani magabaci da ƙwarai a nuna cewa wannan bautan kuskure ne, Allah ta'ala ake bautawa.